To a bana dai shugaban Najeriya bai samu halartar taron ba da kanshi, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya wakilce shi. Kamar a lokacin gwamnatin Buhari, gwamnatin Najeriya ta yanzu ta yi kiran da a yafe ma ƙasashe irin Najeriya da sauran ƙasashen ma Afirka basukan da ake bin su domin su samu damar yin ayyukan raya ƙasa. Kamar yadda aka sani, Afirka na fama da matsaloli kala-kala. Kazalika Najeriya ta yi kiran da a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ta kujerar dindindin, ganin cewa Najeriya na taɓuka kuma tana da matuƙar tasiri a duniya baki ɗaya. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin na mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima.
Some permanent members.
Wasu membobin dindindin na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna goyon baya mai ƙarfafa gwiwa kan batun sake fasalin majalisar. Muna maraba da wannan sauyin ra'ayi kuma muna buƙatar a hanzarta aiwatar da shi. Kamata ya yi a faɗaɗa kwamitin na sulhu a matakan dindindin da kuma waɗanda ba na dindindin ba, domin tafiya tare da yawancin ƙasashen duniya masu yanayi iri daban-daban. Muna ba da cikakken goyon baya ga ƙoƙarin Sakatare Janar Guterres game da wannan. Wajibi ne a baiwa Afirka irin girmamawar da ta kamace ta a kwamitin na tsaro. Nahiyar mu ta cancanci matsayi a rukunin membobi na dindindin na kwamitin tsaro tare da haƙoƙi da ayyuka daidai da na sauran membobin dindindin.
Responsibilities as other permanent members.